Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ya ne abokina, da fatan ka samu sababbin followers sosai. Akwai wata Hajiya Hauwa, matar marigayi Abba Turaki, ministan kuɗi. Ka duba ta a DM ɗinka. Tun a shekaran jiya take damuna, tana so za ta ba mu aiki. So ta ce dole da kai take so ku yi magana. To ni ma na ba ta namba ita, amma na ce taka ta nema da kanka, ta nema da kanta. Amir, abin da kai min wallahi ka ci bashi. Kai kullum baka girma, kana abu kamar ƙaramin yaro. Yanzu da ka fallasa ni zuciyarka ta ma daɗi ko? To da sannu zaka gane kuskuren da ka aikata min, dan ban yafe maka ba, akwai ramuwa, ba zan ƙyale ka ba, mara tunani kawai. Yana kaiwa na a zancensa ya kashe wayar. Amir ya bi wayar da kallo, jikin shi yayi sanyi. Ya san tabbas abin da yawa Akram za bai kyauta ba. Nan take kunna data ya hau Instagram ya deleting bidiyon. Ya sauka tare da sauke ajiyar zuciya tura masa message. Haba my friend, daga wasa? To ka yi haƙuri, na je na goge bidiyon. Kuma ba zan sake yi ba insha Allahu. Haba ɗan gidan Abba abokina, ka daina fushin. Ya tura mishi yana murmushi domin ya san lagon abokinsa. Da zarar ka yi mishi abu ka ba shi haƙuri tare da rarrashi, nan take zai haƙura, tuni ya ware, dama baya dogon fushi. Akram ko da ya karanta saƙon, murmushi ya tare da sauke ajiyar zuciya. Amma duk da haka yana jin sai ya rama zai ji sanyi. Nan take ya shiga duba DM ɗinsa, yawanci mata ne suke ta yi mishi magana. Sai tsirarin maza wanda da yawansu aiki suke nema a kamfaninsa. Ya buɗe saƙon Hajiya Hauwa. Hi son, ya kake? Ashe kai ne Akram. To in ba damuwa ina so mu haɗu, akwai wasu kwangiloli da na samu a fadar shugaban ƙasa akan gina wasu ma'aikatu da gidaje. Ina so ka zo Abuja mu haɗu don mu tattauna domin mu yi aikin tare. Amma in kana ra'ayi, ga namba ta nan sai ka kira ni. Hajiya Hauwa, matar Late Abba Turaki. Akram ya murmushin gefen baki tare da cije leɓɓansa na ƙasa. Shi a yanda yake aikinsa baya bi sai dai a biyo shi ko kuma ya tura a bi. Amma ganin ita ɗin babban mace ce, sannan shi mutum ne mai girmama lamarin mata. Sai ya yanke shawarar zai je domin ya bata girmanta kamar yadda ta kira shi da ɗanta. Ya rubuta mata reply nan take tare da cewa ranar Saturday zan shigo Abuja insha Allahu zan zo, sai ka faɗi inda za mu haɗu. Ya tura mata ya fita yana duba page ɗin Amir don ya tabbatar da ya goge bidiyon. Minti 2 sai ga reply ɗin Hajiya Hauwa, ashe tana online a lokacin. A hotel ɗin da ka sauka sai ka sanar min na zo na same ka. Ok, ya ce mata hakan kawai don ya san baya kwana hotel. Gidan Baba Kamilu zai sauka, amma in ya gama abin da zai yi zuwa dare zai je guest house ɗin abbansa sai su yi maganar a can. Tima ta fito daga ɗakinta da sauri kamar za ta kifa, haka ta ratsa falon ta fice da gudu kamar guguwa cike da tashin hankali a fuskarta. Umaira da ke kicin ta ga fitarta, don haka da sauri ta saki abin da take yi. Dama indomi za ta dafa, tana yanka albasa, bata riga da ta ɗora ba ta bi bayan Tima ta ga ta nufi ɓangaren mamansu, da alama kuka take yi. Hakan ya ƙara tayar mata da hankali. Mina ce kwance bisa gado a ɗakinta da ke ɓangaren mamansu, tana hira da ƙawayenta a WhatsApp. Yawancin hirar makaranta suke da ɗokin sun kusa su koma. Tima ta buɗe ƙofar ta faɗa ɗakin da gudu ta haye gadon. Mina ma tana haki ta tare ta ta goge ƙwallarta. Umaira ta biyo ta sai ta tsaya bakin ƙofa domin ta ji me ke faruwa. Dan ta san in har suka ganta ba za su ce komai ba. Tsakanin Tima da Mina akwai sirra tsakaninsu sosai, wani baya jin cikinsu. Ke Tima, lafiya kika wani faɗo min ɗaki ko sallama babu? Mina, mun shiga ukun mu, mun jawo kanmu matsala fa. Da sauri Mina ta tayi ta zauna, sai ta jawo hannun Tima ita ma ta zauna gefenta ta dafa kafadarta. Sister, me ya faru? Ki mun bayani yanda zan gane dan Allah, ki nutsu please.
Kin ga abin da su Aisha suka aikata mana a birthday ɗin nan kuwa? To ashe wannan ƙwayar da suka ba mu tsirara suka yi mana, suka ɗauke mu hoto. Shine suka yi editing suka sanya namiji a tsakiyar mu tsirara shi ma. Zaro ido Mina ta yi, jikinta babu inda baya rawa. Sai hawaye ne yake bulbulo mata a idanuwanta kamar ruwan famfo. Inna lillahi, mun shiga uku, mu gani. Tima ce ta nuna mata suka shiga gani. Hotuna ne har guda uku mabambantan style. Daga su sai brassiere da pant. Shi kuwa namijin da ke tsakiyar su tsirara yake, babu kaya. Mina ta ɗora hannu a ka ta fashe da kuka mai sauti tana cewa, Tima, yanzu ya za mu yi? Ba mu da mafita in suka yaɗa hotunan nan. Da wane ido za mu kalli su Abba? Me za mu faɗa musu da za mu kare kanmu? Yanzu a ce ta dalilin martabar gidanmu ta zube? Mun shiga uku wallahi, mun jawo kanmu masifa da hannunmu. Me muka yi musu da za su ƙulla mana wannan sharrin? Kuɗi suke nema a gunmu, shi yasa suka aikata haka. Sima ƙawar Aisha ita ce ogansu, ita ce ta haɗa duk wannan makircin. Kin ga rubutun da ta yi a ƙasan hoton. Ta ce ta san mu 'ya'yan Sanato Tahir ne. Don haka miliyan 5 take buƙata. In har muka bata, to za ta goge hotunan nan na wajenta ta shafe labarin. In kuma mun ƙi muka sanya gardama, to za ta yaɗa su a duniya kowa ya gani. Har ahalinmu su ma su gani su yi Allah wadare da mu. Yanzu ina za mu samu miliyan 5? Ni kwata-kwata akawun ɗina bai fi miliyan 1 ne da wasu 'yan canji ba, cewar Mina. Tima ta nisa ta ce, ni bai wuce 800,000 ba. Ina ganin mu haɗa kuɗin ƙila ya kai miliyan 2.5, sai mu ba su haƙuri su sa su rufe wannan sirrin namu. Haka za a yi. Humaira da ke laɓe tana jin ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi, idanuwanta sun gama kawo ƙwalla. Babu inda jikinta baya rawa. Bai taɓa zaton abin da za ta ji kenan ba. Da sauri ta bar wajen ta fita ɓangaren ta dawo part ɗin Umma. Ta nufi sashin yayansu Akram. Humaira tana isa sashin Akram ta shiga buga masa ƙofa. Akram da barci ya fara kama shi ya tashi da sauri ya zo ya buɗe ƙofar. Ganin Humaira ce sai ya saki murmushi. Lafiya zaki zo kina buga min ƙofa cikin daren nan? Ai da sai ki kira ni a waya Umma ce ta aiko ki. Ba na so kuna gilma a cikin duhun daren nan. Kin san babu kyau ko? Ba mu kaɗai muke rayuwa ba. Yaya Akram, ta kira sunansa hawaye na sauka a idonta. Ganin haka yasa ya tabbatar ba lafiya ba. Juyawa ya cikin falonsa ta bi bayansa sai duk suka samu waje suka zauna. Akram ya tambaye ta me ke damunta. Humaira ta gyara zama ta shiga koro mishi labarin duk abin da ta ji su Mina suna magana a kai. Akram ya miƙe a zabure kamar an tsikare shi. Inna lillahi kawai yake ambata a bakinsa. Abin da ake gujewa yaran nan kenan, ba sa ji. Muna zaman mu lafiya za su ɗauko mana masifa. Humaira, tashi ki je, kar ki nuna musu kin ji komai. Ni bari na ji yanzu, dole ne a yi wa abin tufka da wuri kafin a watsa mana mutuncin gidanmu. Humaira sai da ta yi sai da safe sannan ta wuce sashen Umma. Akram kuwa fita ya zuwa ɓangaren Mami. Yana shiga ya wuce ɗakin Mina, ba ko sallama ya faɗa ciki. Fuska ɗaure har wani ja ta yi saboda ɓacin rai. Dukkan suka miƙe tsaye, babu inda jikinsu baya rawa. Zuwa lokacin sun san cewa Sima ta gama yaɗa hotunan su. In ba haka ba to me zai kawo yayansa a irin wannan yanayin? Akram bin su yayi da kallo domin alamun rashin gaskiya ya bayyana a fuskar su. Sun yi tsuru-tsuru kamar mage a kwali. Girgiza kai ya matso gab da su. Ku bani wayoyinku kuma duk ku cire ki a ciki. Mina da Tima suka kalli juna, duk zuciyarsu tana wani irin harba kamar za ta fito ta fasa ƙirjinsu. Na ce ku bani, ya maganar cikin daka tsawa. Jiki na bari suka cire wayoyin ake suka mika masa, hawaye na bin kuncinsu kamar famfo. Wace ce Aisha? A wannan lokacin sun gama firgita, kafafuwansu ba za su iya ɗaukar su ba, sai suka zube a kan gwiwansu suna masu fidda ƙwalla mai tsanani, wanda har falo za a iya jiyo su. Yaya Akram, wallahi sharri suke mana, ba mu aikata komai ba, cewar Mina cikin kuka. Na tambaye ku ne? Kawai gaya min wace ce Aisha. Ƙawar mu ce a school ɗinmu ɗaya, ita ce muka je birthday ɗinta, cewar Tima. Ok, fito min da namba ɗinta da adireshin ta. Ya miƙa wa Tima wayarta, da sauri ta amsa ta fito da namba ɗinta tare da masa kwatancen gidansa Aisha. Good, na ji duk abin da kuka tattauna, sannan ina mai gargaɗin ku kar ku faɗa wa wani, ni zan ɗauki mataki, sannan na haramta muku fita har sai komai ya daidaita.
Gyaɗa masa kai suka yi suna hawaye. Ya ajiyar zuciya rai a ɓace ya fice daga ɗakin ba tare da ya kuma magana ba. Sai Tima suka ƙara rushewa da sabon kuka, babu mai lallashin wani. Da na sani ya gama cike zuciyarsu, har wani zazzaɓi ne yake barazanar kama su. Haka suka kwanta bisa gado, kowacce ta ja gefe suna jajantawa kansu. Safina tana isa gida ta samu Munira suna zaune a tsakar gida. Muslim yana yi mata tatsuniya. Yadda ta gansu ya tabbatar mata da babu yunwa a tare da su. Da gudu Munira ta je ta rungume ta tana yi mata oyoyo. Anti Safina, tun safe baki dawo ba sai yanzu, don mun damu. Allah sarki Muni, aiki ne ya mun yawa. Ku yi haƙuri ban kawo muku abincin rana ba. Sai ta ja hannunsu suka zauna a tabarma, Muslim yana yi mata sannu da zuwa. Ta amsa tana mai shafa kansa. Na san kai ne kai bara kuka samu abinci ko? Yi anti, ganin baki dawo ba shine na je ne bara na samu mana tuwo muka ci. Allah ya muku albarka, ta faɗa hawaye na zubowa daga idonta. Amma sai ta shanye saboda kar ta sanya su a damuwa. Yaran suka amsa da amin. Nan ta shiga ƙirga kuɗin da Akram ya bata, wanda ta damƙe sa hannu kamar za a ƙwace mata. Kuɗin 'yan dubu dubu ne har kimanin 12,000. Wani irin ajiyar zuciya ta sake, zuciyarta cike da mamakin yawansu. Wani irin farin ciki ne kuma rufe ta ganin kuɗin da ta samu ta halal, tunda kyautarsa aka bata ba tare da ta yi saɓon Allah ba. Muslim ne ya kasa haƙuri ya tambaye ta cikin zakuwa. Anti, na kika samu kuɗin nan haka? Muslim, daga Allah. Wani mutum ne ya bani sadakar yanzu da zan dawo gida. Kila ya san muna buƙata shine ya ba mu. Safina ta ɓoye musu komai domin ba su kai munzalin da za ta yi musu irin wannan maganar abin da ya faru ba. Yi anti, kila ya san mu marayu ne, Allah ya saka mishi da gidan aljanna. Washe gari da safe Safina ta aika Muslim ya je shagon Yusha'u mai shayi ya siyo musu ruwan bunu da biredi har da madara. Mamaki sosai Yusha'u ya yi, amma ganin yanzu yana yawan ganin gilmawa fitarta ya sa ya daina mamaki. Babu abin da ya so masa a rai face Safina ta fara koyar rayuwar bariki ne, kamar yadda yake jin raɗe-raɗi a bakin mutane. Tunda yanzu mutane sun ce in ta fita tun safe sai dare take dawowa. Haka ya sallama a zuciyarsa cike da maganganu. Muslim ya dawo gida, Safina ta haɗa musu shayi suka sha ti da biredi. Bayan sun gama ta ce duk su shirya za su kasuwa. Cike da murna suka yi ciki tsami suka sauya kaya suka rankaya zuwa kasuwar sati da ke kusa da su don siyayya. Haka suka isa kasuwar, Safina ta yi musu sayayyar kayan abinci, manja da man gyaɗa, sabulun wanki da na wanka har da takalma silifas ta siya musu. Suka rankayo gida da kaya niki-niki da sauran canji a hannunsu. Sai dai suka zama abin kallo da suka shigo unguwarsu. Haka suka shiga gida falla farin ciki a tare da su. Lokacin kusan ƙarfe 9:15, haka nan Safina ta aiki Musulun ya siyo musu ice na 50 da kalanzir ɗin 50. Bai ɓata lokaci ba ya dawo, nan da nan Safina ta ɗora musu girkin rana. Dafadukan taliya da manja. Burinta ta saurin gamawa ta wuce gurin aiki, duk da zuciyar tana hasasho mata barin aikin, duba da hatsarin da ke ciki. Amma bata gama yanke shawara ba tukunna, sai addu'a Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi, ya kare ta daga sharrin abin ƙi. Ba ita ta kammala aikin ba sai misalin ƙarfe 10. Haka ta wanka ta shirya gudu-gudu sauri-sauri ta wuce. Dan ta san yau dole Hajiyar ta mata faɗa, amma ta ɗauki alwashin yi mata bayanin abin da ya faru jiya, ko ta samu ta sassauta mata. Bayan ta isa ta samu Hajiya Uwale a cikin shago, ta gaishe ta. Hajiyar ta amsa fuska ba yabo ba fallasa kafin ta fara mata mita. Safina ta saurin soma yi mata bayani. Hajiya, wasu 'yan daba ne suka tare ni, wallahi da ƙyar na sha, wani mutum ne ya taimake ni. To gudun da na yi shi ne ya haifar min da ciwon jiki, shi yasa ban samu zuwa da wuri ba. Ki yi haƙuri, kuma don Allah ina roƙon alfarma ki rage min lokacin tashi zuwa gida saboda kar su sake bina. Hajiya bata ce komai ba sai ma binta ta da kallo tana nazarinta. Can ta nisa ta ce, Allah ya kyauta gaba. Zan yi ƙoƙarin sama miki mai mashin ɗin da zai riƙa kai ki gida kullum domin ina son aikin da ke. Na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Tashi ki je ki kama wa DJ wanke-wanken can saboda suna da yawa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.